Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, a yau ma Allah ta'ala madaukakin sarki mai kowa mai komai ya ƙara dawowa da mu kan wannan topic ɗin namu, ko dai in ce muku wannan maudu'i namu. To muna yin karatu akan abin da ya shafi ilimin taurari ta hanyar burji. To muna faɗa muku wannan karatu malamai sun san shi da dama, kuma za mu fito muku da abubuwa irin waɗannan na ilimi waɗanda lallai in ba wurin mu tafanninan abin ka je ba, za ka ga abin ma kamar ya saɓa da tunani ko hankali. To amma ba haka ba ne, ilimin ne ya zo. Saboda haka duk abin da ka ga baka da ilimin yin shi, to kakka jahilce shi. Za mu zo da shi a hankali a hankali insha Allah. To mun ba da magana dangane da tambaya, abin da ya shafi tambayoyi. To akwai mutane daban-daban da suka kikkira mu masu bibiyan mu da alkhairi a dangane, wasu shawarwari ne, wasu kuma a tambayoyi ne dangane da abin da suka shafi fannin wannan tafiya tamu mai albarka. To daga cikin tambayoyin nan za mu ɗan ansa wasu, wasu kuma ba mu da lokaci sakamakon tambayoyi manyan malamai ake yin masu, mu kuma ƙanana ne a cikin almajiran. To amma za mu yi kankan ba, domin ita harka ta ilimi ko ka sani sai ka daure za ka faɗa. Malaman suna jin mu, abin da muka yi na kuskure sai su bi mu da gyara. Guda daga ciki ya yi mun tambaya, ya ce mun da Allah menene abin da ake cewa wai an ce masa tsakanin musulmi, in aka ce wannan musulmi ne, na ce, ya ce to kuma wannan sai a ce wai mumini ne shi. To ana so menene zai iya sawa shi ya gane cewa a cikin musulunci bayan mutum musulmi ne akwai kuma wani abu wanda shi ne yake nuna wannan mumini ne? To wannan tambaya ce mai kyau kuma tambaya ce ta ilimi, amma maganan gaskiya shi komai ana yin shi a muhallin shi ne. Mu nan muna daɗa gaya muku taurari ne muke tafiya a kansu, ba wai ba mu fahimci wani abu cikin waɗannan tambayoyin ba, za mu iya ansa su, amma ba fannin mu ba ne. Mukan ƙoƙari mu kiyaye abin da muka san cewa ba fannin mu ba ne, ba akan shi muka kafu ba. Mun fi so tambaya akan abin da ya shafi abin da muke yi, za mu fi jin daɗin ba da amsar ta. To wannan mai tambaya shi abu ne mai sauƙi. Kaga idan ka karanta qad aflahal mu'minun allazina fi salatihim khashi'un wallazina an lagawi mu'ridu wallazina hum li zakatihim fa'ilu wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To fa man ibtaga wara zalika fa sai Allah ya ce fa ulaika humul aduna. To kaga ko a nan tunda Allah ya kawo farkon ayar, Allah ya magana akan musulunci ne ko kuma mumini. To kaga akwai bambanci tsakanin mumini da musulmi. Kamar yanzu a ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, kaga a nan ba a bambance ba. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wasu ma sukan ce ya ayyuhan nasu jam'i gabaki ɗaya, ya ku mutanen duniya, ba a bambanta wannan jinsi ko wannan jinsi ba.